Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashin TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa Najeriya na duba yiwuwar kulla alakar kasuwanci da Afirka ta Kudu. Haka kuma kotu ta kori karar APC kan haramcin takarar Abba. Za ku ji cewa yawaita juyin mulki a Afirka na nuna matasa suna neman masu 'yanci a cewar Obasanjo. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, bakin haure 400 na daga cikin waɗanda suka mutu a ambaliyar Libya. Sai fagen labarin wasanni, inda za ku cewa Barcelona ta zira da ƙwallaye 5 a wasan farko na gasar UEFA Champions League ta bana. To ganin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki sai ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. A ranar Litinin ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da takwaransa na Afirka ta Kudu suka gana a wurin taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya da zummar bunƙasa ƙawancen tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. Mai magana da yawun shugaba Tinubu Ajuri Ngelale ya ce ganawar shugaban da takwaran aikinsa na Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ita ce ganawa ta farko da ake sa ran shugaban zai yi da takwarorin aikinsa daga faɗin duniya cikin makon nan a wurin taron kolin MDD na 78. Manufar ita ce a jawo hankalin masu zuba jari da za su ƙarfafa tattalin arzikin Najeriya. A ranar Litinin ɗin Tinubu da Ramaphosa sun tattauna yiwuwar haɗaka a fannin haƙar ma'adanai da sadarwa, a takamaimai batun sassauta dokokin yin kasuwanci da ƙasar da ke yi wa wasu masu zuba hannun jari ƙasa a gwiwa. Tinubu ya ce inganta ƙawancen kasuwanci zai samar da ayyukan yi, kana ƙasashen biyu za su samu amfani. Kotun sauraron zaɓen gwamnan jihar Kano ta kori ƙarar jam'iyyar APC da ɗan takararta na gwamnan jihar Kano Nasiru Yusuf Gawuna, wanda suka shigar gabanta na ƙalubalantar halaccin takarar gwamna Abba Kabir Yusuf a zaɓen da ya gabata. Kotun ta sanar da cewa batun takara al'amari ne na cikin jam'iyya, da haka bai shafi masu ƙara ba, ballanta nasu tsoma baki a ciki. APC da Gawuna na korafin cewa Abba ba cikakken ɗan jam'iyyar NNPP ba ne kuma baya cikin rijistar ta a lokacin da aka tsayar da shi takara, don haka bai halasta ya yi takara ba. Kotun da ke yanke hukunci akan zaɓen gwamnan Kano ta fara karanta hukuncin ne ta intanet ta manhajar Zoom. Alƙalan sun karanta hukuncin ne daga wani wuri, ba su halarci zaman kotu da kansu ba, a yayin da lauyoyin ɓangarorin da ke shari'ar suke zaune a cikin kotun suna kallon su ta majigi. Ba a bayyana dalilin rashin zuwa alƙalan ba a hukumce, amma wata babban majiyar tsaro ta ce an yi hakan ne saboda dalilin tsaro. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce juyin mulki da sojoji ke a nahiyar Afirka ya nuna cewa matasa na neman shugabanni masu 'yanci. Sai dai kuma nan take Obasanjo ya kara da cewa ba zai goyi bayan juyin mulki ba, duba da irin ilimin da ya samu a hannun tsohon shugaban mulkin soja marigayi Janar Sani Abacha. Obasanjo ya wannan jawabi ne a ɗakin karatunsa da ke Abeokuta, jihar Ogun, a yayin wani zaman tattaunawa da wata ƙungiyar matasa mai suna Afirka ta 'yan Afirka ce da Reverend Chris Okoinome ya kafa ta. Da yake amsa tambayoyi game da juyin mulkin da aka yi a Afirka, Obasanjo, wanda ya mulki Najeriya a matsayin shugaban mulkin soja da kuma zababben shugaban ƙasa a mulkin demokuraɗiyya, ya ce akwai wasu abubuwa da ke ƙara ƙarfafa gwiwar sojojin da ke juyin mulki a nahiyar. Tun daga shekarar 2020 nahiyar Afirka ta fuskanci juyin mulki a ƙasashe bakwai, wanda na baya-bayan nan ya faru a ƙasar Gabon a watan Agusta. Kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Gombe da ta yi zamanta a Gombe a ranar Talata ta yi watsi da nasarar zaɓen shugaban majalisar dokokin jihar Honorable Abubakar Lagerowo. Idan za a yi tuna dai, an zaɓi shugaban na majalisar ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki don wakiltar mazaɓar Akko ta tsakiya a majalisar dokokin jihar, sai dai kuma babban abokin hamayyarsa a zaɓen Alhaji Bashir Abdullahi na jam'iyyar PDP ya ƙalubalanci nasarar da ya samu a kotu. Kotun ƙarƙashin mai shari'a Michael Uga ta soke zaɓen shugaban majalisar ne saboda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta soke ƙuri'un da aka kada a wasu rumfunan zaɓe a mazaɓar, wanda mai shigar da ƙara ya koka da shi a gaban kotun cewa matakin ya bai wanda ake ƙara nasara da bata dace ba a zaɓen ranar 18 ga watan Maris shekarar nan.
Sai da kakakin majalisar Legoro ya nuna rashin gamsuwa da hukuncin da kotun ta yanke, kuma ya sha alwashin ɗaukaka ƙara a gaban kotun ɗaukaka ƙara cikin gaggawa. Babbar kotun majalisa a jihar Kaduna ta yanke wata mai sayar da kaya 'yar shekara 28 mai suna Vivian Bernard hukuncin zaman gidan gyara hali na watanni 12 kan satar katin wayar wanda take yi wa aiki da kimar kuɗin katin ya kai naira 275,400. Ya Vivian, wadda take da zama a yankin Karshi da ke jihar, an gurfanar da ita ne a gaban kotun kan zargin cin amana da kuma sata. Alkalin kotun mai shari'a Ibrahim Emmanuel ya yanke wa Vivian hukunci ne ba tare da biyan wata tara ba bayan ta amsa tuhumar da ake yi mata. Da yake yanke hukuncin, alkalin kotun Emmanuel ya ce ya yanke hukunci ne ganin yadda wadda ake tuhuma ta amsa laifinta. Alƙalin ya kuma umarci Vivian da ta biya David Williams, wanda ya maka ta a gaban kotun, naira 275,400, ko kuma kotun ta ƙara mata wani wa'adin zama a gidan gyara halin har na watanni 8. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya ta sha alwashin fara ƙara farashin man fetur a ƙasar saboda ta ce dala Amurka da kuma farashin man fetur da sun tashi. Hakan kuma ya shafi kasuwanci kai tsaye, don haka dole ta ƙara farashin. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta bakin jami'in hulɗa da jama'a ta Chinedu Okadike, ya ce farashin man fetur zai ƙara tashi daga matsayin da yake a yanzu bisa irin hauhawar da dala Amurka ke yi. Ya ƙara da cewa da zarar farashin dalar Amurka ya hau kai tsaye, hakan yake shafa farashin man fetur ɗin da suke shigowa da shi da kuma dangoginsa. Wani bincike da aka gudanar ya bayyana cewa yanzu haka akwai bashin kuɗaɗe daban-daban har guda 108 da gwamnatin Najeriya ta karɓa daga Bankin Duniya. Rahoton ya ce adadin kuɗaɗen da Bankin Duniyar kaɗai ke bin Najeriya a yanzu ya kai kimanin dala biliyan 14. Bayanan da majiyoyi suka gano daga shafin yanar gizo Bankin Duniya sun nuna cewar rancen kuɗi mafi daɗewa wanda har yanzu Najeriya ke ci gaba da biya shine wanda ta karɓa tun a shekarar 1989 yayin shugabancin Janar Ibrahim Babangida, yayin da kuma Najeriya ta karɓi rancen baya bayan na shekarar 2018 ƙarƙashin jagorancin tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. A ƙarƙashin tsarin Bankin Duniya na karɓar rancen kuɗaɗe dai, Najeriya za ta fara biyan bashin da ke kanta ne bayan ta shafe shekaru 5 da karɓa. Haka zalika tana da damar ɗaukar shekaru 30 kafin ta kammala biyan kuɗaɗen. Idan muka je ga ɓangaren labarin ƙetare, wani rahoton hukumar kula da aikin agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin bakin haure 400 ne suka mutu sakamakon ambaliyar da ta addabi gabashin ƙasar Libya. Rahoton ya ce ya rawaito hukumar lafiya ta duniya na cewa kimanin mutane 4,000 ne suka mutu a ambaliyar ruwan, adadin da ya ƙunshi bakin haure da ke zaune a yankunan da lamarin ya auku. Dubban bakin haure daga Afirka da Gabas ta Tsakiya ne ke zaman wucin gadi a Libya, kuma da damansu ne ke ɗaukar kasadar tafiya mai hatsari zuwa Turai ta tekun Mediterranean. Sai kuma fagen labarin wasanni, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta zira kwallaye har biyar rigis a wasan farko na gasar UEFA Champions League ta bana da suka kara da Royal Antwerp a ranar Talata. Ƙwallon wadda aka buga a filin wasa na Olympic Companies da ke birnin Barcelona, an tashi ba tare da abokiyar karawa ta zira ƙwallo ko ɗaya ba. Sabon dan wasan aro na Barcelona Joao Felix ne ya fara zira ƙwallo a minti 20 facal da fara wasan. Lewandowski ya zira ta biyu kafin Betele ya ci gida. Bayan dawa hutun rabin lokaci ne matashin dan wasan Gavi ya zira kwallonsa ta farko a gasar UEFA Champions League kafin Felix ya kara ƙwallo ta biyu a wasan. Ta wannan rahoto na wasanni kuma shi ka ƙarshen labaran namu ne, amma kafin mi salma da kuka da kuma ta, kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, amma da YouTube da kansa a 20 FM TV. A madadin kwa da kwa, musamman ma Bashir Musa wanda shine ta ce mana labaran namu na yau, sai kuma ni Nasiba Adam Idris na karanto, nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da kuma kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.